Mita, yanzu idan na mutu, shi wannan bidiyo ɗin zaki dinga tunawa da ni ko? Na mutu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Sarauniya, ina gama in riga ki mutuwa.
Ba za ki riga ni ba, Ummi.
A'a, sarauniya.
Ba za ki riga ni ba. Ni zan riga ki.
Sarauniya, baki san Allah ba.
Haka ne.
Kaddara kowa zuwa take yi.
Ni zan riga ki.
Kaddara yau zan iya kwanciya in faɗi in mutu.
A'a, ni zan riga ki mutuwa.
To Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, sarauniya, kuma ba za ki taɓa mutuwa ki banni ba.
Ni ma.
Wannan ita ce Ummita, wanda ɗan China nan ya bi ta har ɗakin ta, har gidan mahaifinta, ya caccaka mata wuƙa ya kashe ta a unguwar Jambulo a garin Kano a jiya. Har yanzu dai ba a faɗi takamaiman abin da ya haɗa su faɗa ba ko abin da ya sa suka samu saɓani ba da har ya je ya kashe ta har gidansu. Amma dai mutane da yawa sun ce sun samu saɓani ne, ya kira su da yawa ta ƙi ɗagawa, shine ya je har gidansu. Kamar yadda maman ta faɗa, da ya je gidansu cikin dare an kwasa gidan, ya an kwasa ya kwasa, suka ƙi buɗewa. Sai daga baya ita Ummi take cewa mamanta, "Mama, ki je ki buɗe masa ƙofa, ki ce kada ya ƙara zuwa miki gida." Ai ko maman tana buɗe ƙofar, ya bangaje ƙofar ya shiga cikin gida har ɗakin ta ya far mata. Sai aka yi rashin sa'a a lokacin babu namiji a gidan, domin mahaifinsu ya rasu, sannan kuma suna ɗan uwa namiji, shi ma baya cikin gidan a lokacin. Na san mutane da su tambayi menene alaƙar su da har ya je mata wannan aika aika. To kamar yadda bayani yake yawo, saurayinta ne, sun daɗe suna soyayya, sai ba da samu ta aure shi ba. Saboda an ce shi ba musulmi ba ne, da kuma wasu dalilai ƴan uwan mahaifinta suka ce ba zai aure ta ba. Sai ta samu ta yi aure, sai kuma daga baya auren nata ya mutu. Mutane da yawa sun alakanta mutuwar auren nata ma da shi. Domin ko da aka yi auren ma bai daina bibiyar ta ba, mijinta ya gaggasa unkunan shi da yawa a wayanta. Mahaifiyar ta ce akwai dalilin mutuwar aurenta daban, amma ƙawayenta da yawa sun ce wannan shi dalilin mutuwar aurenta. Idan aka koma ɓangaren social media kuwa, mutane da yawa sun zargi mahaifiyar Ummita da sakaci. An san da cewa ba musulmi ba ne ba, kuma addinin musulunci ya haramta wa musulma mace ta auri wanda ba musulmi ba. Ta yaya aka yi ta bar sa suke soyayya? Domin kuwa har ƙofar gidansu yana soyayya, 'yan unguwa ma sun sani. Sannan kuma still a labarin da ta bayar, ta bayyana shi a irin mazajen nan masu nacin soyayya. Ko da aka raba su ma kuma bayan ta yi aure ta fito ma bai daina zuwa ƙofar gidansu yana takura musu ba. Ta ne za ta kira masa 'yan sanda, ta fasa wai saboda tana tsoron kada ya ɓata 'yarta suna a unguwa. Na kasa gane me yasa mutunci 'yarta ya zube saboda ta kai shi police station, amma dai mutane da yawa sun ce sakacinta ne da bata kai shi police station ba. To ni dai a ra'ayina yanzu ba lokacin bincike bincike ba ne ba, kamata yanzu mu yi Ummi ta addu'a Allah ya cikanta, muna mata kyakkyawan zato. Sannan kuma irin wannan labarin kamata ya zama darasi ga iyaye mata, ku kula sosai da 'ya'yanku. Justice for Ummita. Duk mai buƙatar kallon bidiyon da aka ɗauka nata bacin su caka mata wuƙa a wuya da jikinta, sannan kuma iyaka jinin da ya zuba a ɗakin nata, na riga da na yi post ɗin shi a story na Instagram, don ya post ɗin shi a nan ba. Wannan ita ce
Ayyukanta. Ana ba mu labarin cewa a jiya ana ruwan nan ma sallah take, tana neman gafara Allah. Wannan fa yana daga cikin alamar kyakkyawan cikawa. Mutum ya zo ya cika da wani kyakkyawan aiki. Ya kamata kullum mu sawa irin wannan abin wato tunani. Wallahi na tsaya a gaban baiwar Allah na yanzu ana sallah, sai Allah ya kimsa min a raina, wai ka tuna ko Allah mai gafaran nan ne? Ka tuna mai yafewa ne? Baka san shi mai gafarta zunubi ba ne kai tsaye? Na ce, ya Allah ka yi mata gafara, ya Allah ka yafe mata. Allah sifarka ce gafara, sifarka ce afuwa, sifarka ce yafiya, ya Allah ka yafe mata. Allahumma salli ala.